Hajjin ba ma, in ya zo ya tsaya waɗannan sallolin guda biyu da za a yi raka'o'in nan, Allah ya ba shi abin da ainihin wato yake bawa waɗanda suke filin hajji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce wanda ya hajji bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, ma'ana yana cikin aikin hajji bai je ya tare da matarsa ba, kwarkwasa ke. Ma'ana yana cikin aikin hajji kuma bai cutar da wani ba, bai fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba shi da zunubi a tattare da shi. Saboda haka wannan tarurruka a musulunci suna da alhairi. Kaga mutane sun fito daga ko'ina a duniya in aikin hajji aka yi, fari, baki, ja, shuɗi, gajere, dogo, talaka, wanda aka biya wa mai kuɗi da ya je da kansa, mai mulki, kowa sai ya cire, ya ɗaura gyauto, ya ɗaura mayafi in namiji ne, in mace ce ta sa kayan da babu alfahari. Talakawa, masu arziki, masu mulki, duk su haɗu. Tare yana nuna filin alkiyama wanda za mu fuskanta nan gaba. Haka wanda ake yi a garuruwan musulunci. Yanzu daga tahowa ta daga cikin gari unguwar Kabara zuwa nan, alal aƙalla in za a ce ni a gani na mutum nawa na gani, to la'alla zan iya cewa na ga mutane sun kai miliyan 1, ba don komai sai don yawansu. Wannan alhairi ne tattare da mu. Wasu sun tafi masallacin Izala, wasu sun tafi masallacin Kadiriya, wasu sun tafi masallacin Tijjaniya. Wannan duk ba matsala ba ne a addinin musulunci. Yawan mu ya kai a haka, yawan mu ya kai a masallatai jingim, yawan mu ya kai a amfana. Abin da ake so mu haɗu a la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Addinin mu ƙwaya ɗaya ne. Ake cewa menene? Shatta fa ma'anaka wahidun wa kullum ila zaka jamalu yashiru. Saboda haka duk abin da muke yi ƙwaya ɗaya muke yi. Makarantu ne kawai suka rarraba, amma aƙidar da manufar da ɗaya ce, ita ce Allah, ita ce manzon Allah. Ba wanda yake musulunci dan Allah ya ƙona shi, ba wanda yake musulunci dan ya je lahira ya sha wahala, ko yana addini gwargwadon fahimtarsa. Amma dole a baki ɗaya mu mu sa nutsuwa, mu sa kwanciyar hankali, mu girmama faɗin manzon Allah, mu so junanmu, wanda yana daga amfanin wannan idi ba da kyaututtuka, ziyartar 'yan uwa, faɗa ayyuka masu aikata aiki masu kyau. Kar mu manta muna cikin kwanakin nan guda 10 wanda wannan watan na Zulhijja yana cikinsu, wanda Allah yake ninninka lada a ciki. Shi ne iyayenmu da kakanninmu, Allah ya saka musu da alheri. In wannan lokaci ya yi, su dafa abinci, su yi girki, su yi layya, su raba, su bayar, wani rabartu, wani ici rabi, wani ici 1 bisa 3, wani ya ɗau kai da fata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ranar layya ya shigo cikin gidansa, na Fatima ita na Aisha, an yi layya amma ba abin da ya rage mana sai kai da fata. Yace to wannan ma yayi daidai, wannan abin da kuka yi, wanda kuka bayar shi ma yayi daidai. Sai zama ba sa doka in ka yi layya ba da wani adadi ba, kuma ba sa doka ta cewar ka cinye kai kaɗai ba, a duk yadda ka so kai musu a wannan aikin hajji. Bayan an taso daga Arfa an gama komai, duk wani wanda zai zo sai ce ya Rasulullahi, sai da ni aski sannan na je ne dawafi. Ce fala kharaja, babu laifi. Wani ce sai da na yi ainihin dawafi sannan na zo ne aski, ya ce fala kharaja, ya ce duk babu laifi. Don ya nuna wa mutane faɗin rahama da jan hankalin mutane zuwa ga wannan addini. Yana da amincin Allah su tabbata ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ana yin hutu.